Littafin Harijar 'Yata kashi na 16. Dr. Nurai da ya fara karaya kuwa kawai sai ya fara baya yana dafe zuciyarsa da hannu ɗaya, yana girgiza kanshi cikin mugun tashin hankali da fargaba. Ganin haka ya sa Dr. Ahmad riƙo hannunsa da ƙyar ya fito da shi daga room ɗin, ya kawo sa waje gun Alhaji Suleiman ya ajiye shi yana faɗar, "Dan Allah yallaɓai ka yi haƙuri, insha Allah wannan yarinyar za ta samu lafiya insha Allahu. Dama wannan matsalar nake bayani a kai, gashi kuma ta faru, amma insha Allahu komai zai daidaita insha Allah." Allah sarki, wanda ya gabata a nan muka dakata, na gode sosai. Yana faɗar hakan ya koma cikin emergency room ɗin domin ya taimaka wa sauran doctors ɗin da ke kanta. Haba Nurai, ka zama mai tawakkali mana, ka yi haƙuri da wannan jarabawan. Duk da cewar na fahimci kai kanka kana da hannu sosai akan faruwar komai, domin iya abin da na ji a yau ya tabbatar da hakan Nurai. Kawai dai mu yi fatar Allah ya ba wa wannan yarinyar lafiya kafin mu san abin yi. Ɗagowa ya yi da jajayen idanuwansa ya watsa wa Dr. Nurai ɗin kafin ya yi maganar. Ya zaro wayarsa da ke ta famar ringing a aljihunsa ya kara a kunnensa, saboda already ya riga ya san wannan ringing ɗin wayar mahaifiyar Najala ce, wato Hafsat. Yana ɗagawa tare da karawa a kunnensa ba tare da ya ce komai ba. Ai a mugun razane ya miƙe tsaye yana faɗar, "What? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuna ina yanzu?" "Muna kan hanyar zuwa asibitinka yallaɓai. Dama kun kira ni ne?" "Eh, mun kira ka amma dare ya yi sosai yanzu." "Ok, sai kun ƙaraso. Ni ma ina asibitin, ku yi sauri please." Ya faɗa yana yanke wayar tare da dafe kanshi. "Me ya faru kuma Nurai?" Cewar Alhaji Suleiman, shi ma hankali a matuƙar tashe. "Hafsat ce ba lafiya wai, suma kawai take yi, shine suka kawo ta asibiti na." "Ok, suna hanya kenan?" "Eh," ya faɗa a taƙaice. Cikin alhinin wannan tashin hankalin, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi masibati qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ana wata ga wata. Allah ya ba su lafiya ya sa kaffara ce, shi ma ya faɗa jikin shi a sanyaye. Motar su Papa na isowa da direba gidan Dr. Nurai ma na isowa. Cikin sauri shi da Alhaji Suleiman suka nufi motar, haka ma Kamis ya bi su ganin yadda suke a birkice kamar ma ba su ga isowarsu ba a wurin, duk da maganar da Abu ke musu kuma amma sam ba su ji shi ba. Mota ya buɗe yana faɗar, "Ku fito da ita tare da riƙota." Yana ƙoƙarin fitowa da ita daga cikin motar. Cikin wani irin ƙarfin da ya zo mata na fitar rai, ta riƙe wuyan rigarsa cikin wani hukuncin Allah. Ta samu damar buɗe baki da ƙyar ta ce, "Nuruddin, ga Najala nan amana ce a hannunmu, ni kuma na bar maka komai rintsi kar Najala ta bar hannunka. Ka karɓo min ‘yata a hannun Momin Murja domin ba za ta iya rayuwa da ita ba. Najala mu kaɗai za ta iya zama da mu ta ji daɗi a duniyan nan. Saboda Najala an halicce Najala aka halicce mu saboda mu zamo mariƙanta. Yanzu kuma zan koma gare shi na barka da ita don kar ka bar ta ta wulaƙanta a duniya. Don Allah ka rama halacci da halacci don girman Allah. Ka yadda da ƙudurin Allah a kan Najala please Nurai." Sai kawai ta kasa ƙarasawa ta kama karanta kalmar shahada tana yi, su ma na kusa da ita suna biye mata. Tana ƙarasa kalmar shahada kawai ta fice. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Anti Hafsat fa, Anti Hafsat, ya salam, ya Suleiman ta rasu fa, cewar Kamis a matuƙar gigice. Shi kan Dr. Nurai kifewa ya yi kawai a kan gawarta yana rushewa da matsanancin kuka mai taɓa zuciya. Haka ma Alhaji Suleiman kuka yake yi.
Yana ƙoƙarin janye shi daga kan gawarta, amma abu ya faskara. "Wai lafiya kuwa? Me yake faruwa ne a nan?" Abu ya tambaya yana ƙarasowa, sai dai jikinshi ya yi mugun sanyi ganin duk wanda ke wurin kuka yake, musamman Kamis da ke ta raunin zuciya da kuma Dr. Nurain. Abu, Anty Hafsat ce, Hafsat ta rasu. Yana maganar yana kuka tare da faɗawa jikin mahaifin nashi. Tashin hankali wanda ba a sa masa rana, in banda rawa babu abin da jikin Papa da Abu ke yi, suna maimaita sunan Allah mai raba, mai karɓa da bayarwa. Ga kuma jikin tsufa, ga kuma tashin hankali gaba ɗaya wanda ba a sa masa rana. Sun jima a wurin kafin Abu da Alhaji Suleiman su samu damar ɗaga shi daga jikin gawar ta hanyar nasiha da rarrashi, kafin aka gyara mata kwanciyarta a cikin motar, kana duk suka shiga aka koma gida, gidan Momi aka wuce da ita. A can aka shirya ta aka tsaftace gawar tata kafin suka zauna da ita jiran gari ya waye a yi ta'aziyya, domin kusan ƙarfe 3:40 ne AM duk wannan abin da ke faruwan. Ko da gari ya waye, gidan Momi ya cika da mutane na kusa da na nesa, har su Anty Bela'u da Anty Bilkisu da Anty Jamsi duk sun zo, sai famar kuka suke yi abin tausayi. Misalin ƙarfe 8 daidai AM aka gama komai, aka sada ta da gidanta na gaskiya. Sai dai mu ce Allah ya ji ƙan dukkan musulmi wanda suka riga mu gidan gaskiya tun daga zamanin Annabi Adam har ila yau, ya zama Allah ya ji ƙansu da rahama. Mu kuwa da ke raye Allah ya albarkaci rayuwarmu, sannan Allah ya sa mu ma idan tamu ta zo Allah ya sa mu cika da imani, mu tashi da imani, albarkacin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da kuma Alkur'ani. Dr. Nurain ya ci gaba da kuka har ya gode wa Allah. Haka suka dawo gida, jikin kowa a sanyaye. Sun tafi sun bar ta daga ita sai halinta na sharri da kuma akasin hakan. A ranar dai haka suka wuni ran kowa babu daɗi, kuma har ila yau babu wani bayani daga asibiti akan Najala, tana nan jiya yau kamar yadda suka bar ta. Washe gari ma haka suka wuni. Wajajen la'asar ne Dr. Nurain ya shige part ɗin shi da ke nan a gidan tun na samartakarsa, ya kulle kanshi a ciki. Alhaji Suleiman kawai ya ga ɗagawarsa sai Alhaji Ibrahim. Tashi Alhaji Ibrahim ya yi ya bi bayan shi, shi kuwa Alhaji Suleiman girgiza kanshi kawai ya yi, domin ba ƙaramin tausayin Nurain ɗin ke ba shi ba, duk da cewar yana riƙe da shi a zuciyarsa saboda abin da ya gani ɗazun nan da Najala ɗin, amma dole ne ya yi masa uzuri a wannan tashin hankali da ya samu kanshi a ciki. Ga Najala an rasa a wani hali take ciki, rayuwa ko kuma mutuwa. Knocking Alhaji Ibrahim ya yi masa, amma ya share shi, sai da ya yi kusan sau huɗu tukunna ya ce, "Nuruddin, ka buɗe, Ibrahim ne." Jin hakan ya sa ya taso jiki a sanyaye ya buɗe ƙofar tare da ba shi hanya ya wuce. Zama Alhaji Ibrahim ya yi, kana ya ce, "Nurain, me ya yi zafi haka? Me yasa za ka rufe kanka kai kaɗai a ɗaki bayan ka san duk wanda zai zo ta'aziyyar nan majority sabida kai zai zo? Hmm." Shiru ya yi bai ce komai ba har sai da ya ji ya ƙara tambayarsa kafin ya buɗe baki da ya masa wani irin nauyi ya ce, "Najala, ya Ibrahim, Najala ba ta da lafiya, tana cikin halin doguwar suma wanda ba na tabbacin rayuwa ko mutuwa, ya Ibrahim. Duk familin nan sun kasa fahimta ta, balle ni su fahimce ni. Wallahi ba iya Najala ba, ni kaina idan aka ce za a raba ni da ita zan iya rasa raina. Ya Ibrahim, kai ka shina cewar Najala ita ce rayuwata kuma ni ne komai nata. Me yasa za su hukunta ta abin da ba laifinta ba? Duk abin da Najala ta yi A kaina ni ne mai laifi, domin idan ban ba ta dama ba, ba za ta yi ba. Shin wannan kaɗai bai ishe su ishara ba? Ni yaro ne ƙarami da za a ce sai an shiga lamarin gidana? Ya Ibrahim, sabida wannan tarzoman fa Momin Murja ta ɓullo da shi, shi ne fa sanadiyyar rasuwar Hafsat, kana shi ne ya kwantar da Najala a gadon asibiti yanzu haka. Ɗan shiru ya yi yana runtse idon shi da ƙarfi jin yadda zuciyar shi ke masa ɗaci, kafin ya ci gaba da faɗar, "Wallahi billahi na rantse da wanda raina ke hannunsa, idan har Momin Murja ta yi sanadiyyar rasa." Saurin rufe masa baki Alhaji Ibrahim ya yi yana girgiza masa kai cike da tausayi ya ce, "Ya yi mata uzuri, Nurain, ka shina cewar a yanayin zamanka da Baby dole ne fa irin wannan abubuwan su biyo baya. Kawai yanzu abin da za a yi shi ne idan an gama sadakar bakwai ka ɗauki 'yarka ku bar ƙasar nan zuwa wani ɗan lokaci. Idan komai ya yi daidai ya lafa sai ka dawo, ka ji ko?" Kai ya jinjina mishi yana ƙoƙarin mayar da ƙwallar idanuwansa. Da haka Alhaji Ibrahim ya samu ya yi convincing nashi har ya fahimce shi. Haka har aka yi kwana 3. Washe gari kwana na huɗu ne aka tashi da wani sabon abu. Najala ta farka, amma ta farka a firgice tana ihu da sambatu. Haka ya sa Dr. Ahmad kiran Dr. Nurain ya sanar da shi abin da ke faruwa. A gigice ya nufi asibiti daga shi har 'yan uwanshi. Ko da suka je sun shiga tashin hankali sosai ganin halin da yarinyar take ciki. Likitoci suka shiga yi mata duk wani abin da ya dace har da hoton ƙwaƙwalwa, amma sun kasa ganin inda matsalar take. Iya tashin hankali Dr. Nurain ya shiga. Cikin gaggawa ya yi musu shirin zuwa asibitin ƙasar Indiya domin a duba lafiyarta a can. Cikin ƙanƙanin lokaci ya zama an shirya komai, shi kaɗai ya shirya tafiyar. To amma abin da bai shina ba shine Alhaji Suleiman ya yi shirin binsa domin nashi manufar ta daban. A haka jirginsu ya ɗaga zuwa ƙasar Indiya. Sai dai mu ce Allah ya sauke su lafiya ya kuma ba wa majinyaciya lafiya. Allah sarki, duka duka ni ma naku a nan zan dakata. Mu haɗu a.